بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد من أنزل عليه القرآن وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora darasi mai taken kaifa taktubul Qur'an, ta yaya za ka iya rubutun Alƙur'ani. Za mu ɗora a kan majalisan da suka shuɗe suka gabata ga mai sauraro mai bibiya. Muna kira ga masu bibiya da sababbin masu bibiya cewa a samu a yi subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin a samu damar saduwa da dukkan wani sabon darasi da muka ɗora a gare ku. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Abin da za mu soma magana da shi a yau shine maganar jannatu, jannatun. Ita kalmar jannatu, jama'a, lallai an rubuta ta da ta buɗaɗɗiya da ta guje, atta'ul maftuhatu, atta'ul majruratu. Da ina da ina aka kawo kalmar jannatu mai ta buɗaɗɗiya? A'a, babu yawa, wuri ɗaya ne rak, wuri ɗaya ne kacal, rak rak. Wane wuri ne, a wace sura, ya karatun yake? Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Waqi'a: فروح وريحان وجنة نعيم. Wannan jannatu ɗin to lallai ta guje ce, ta guje ce ba takuri ba, kuma ita kaɗai ce kalma ta jannatu wadda ta yi ta ba takuri ba. Da fatan an gane wannan. Amma duk kalmar jannatu wadda ba wannan ba, kawai kewaye ta, yi takuri, irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fi jannatin aliya, ko Allah ya mana muwafaka. Sai maganar ibnatu, ibnatu mai hamzatul wasli. Kalmar ibnatu ana rubuta ta ne ita ma da ta, e ibnatu ɗiya kenan ko, da ta, ta guje, ta buɗaɗɗiya, ba takuri ba. Kuma kalmar ibnatu ɗin wadda aka buɗa ta zo a wuri ɗaya ne rak, wa huwa shine wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi, cikin Suratul Tahrim. Ba shi da na biyu a cikin Alkur'ani. Wannan kenan. Allah ya mana agaji, ya mana dacewa, ƙara mana fahimta akan fahimtar mu, ya sanya mu ma mu amfani wasu a dalilin ganewar mu, ya sanya abin da aka koya mana da abin da muka koya da abin da muka fahimtar da wanda za mu fahimtar ya zama as-sadaqatul jariya a gare mu, albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To, a cikin Alƙur'ani akwai samawat da yawa rututu, ko? To, akthar ɗin samawat, ma'ana majority, mafi yawan samawat suna zuwa ne da alif ja a gaban waw. Al'aliful muraffa, alif abin ɗaukakawa, za ka ga bai shigo ciki ba, bai shigo gaban waw, tsakiyar waw ba sosai, a kusa da ƙarshen waw ta sama, daga nan ake fara jan shi ya sama, shine alif ja ko? To akwai samawa rututu masu alif ja, wanda kuma su ne suka fi yawa masu alif ja gaban waw ɗin nan. Samawa wajen waw ɗin nan alif ja ne a mafi yawan wurare. An fahimta ko? Illa wuri ɗaya rak shine aka samu wannan alif ɗin ya dawo ciki, jan waw ɗin nan ya koma alif baƙi a madadin alif ja. Samawatin faqadahunna sab'a samawatin, haka ne cikin Suratu Fussilat. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. To wannan samawat ɗin shi kaɗai ne mai alif baƙi. Eh, yan uwa in sun zo biya wurin suka mai wani salon biyawa Dan a tuna cewa mai alif baƙi ne. Ce faqadahunna sab'a samawatin, samawatin. Haka zaka ji yan uwa na karanta shi samawatin, ba za a ce samawatin, sai an dan bambanta shi. Samawatin, samawatin. Na fahimci cewa dai alif baƙi ne wurin. To Allah ya mana muwafaka. Qur'ani gagararren littafi. Allah ya sanya mu cikin hadimansa, albarkacin sayyidina Rasulullah. Sannan subhana yana da yawa a cikin Alƙur'ani. Kuma duk inda ya zo yakan yi alif ja ne gaban hasaɓe, gaban haƙarami. Subhana da haƙarami da nu'ara a gora ɗaya suke, sai ya alif ja gaban ha'un ɗin nan. Sai dai banda wuri ɗaya cikin suratul Isra'i, wannan wurin an samu subhana ɗin ya yanka da alif baƙi ne, shi kaɗai ne mai alif baƙi. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Ko wannan kenan. Sai kuma kadhibin, kadhiba, ko kazibun, kazibatun. To duk da inda aka ce kazi, to yakan zo ne a gora ɗaya sai ya alifja kazi, amma banda wuri ɗaya. Wannan wuri ɗayan shi ya zo ne da alif baƙi a gaban kaulasan kadhiba cikin suratul waqi'a. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, zaka samu alif baƙi ne lafiyayye ba alif ja ba, shi kaɗai ne. Amma dai inda zaka ji kadhibin, kadhibun, ko da abin da ya kama da haka, insha Allah zaka samu a alif ja ne. Sai ghaffar, gaffar shi ma yana yankawa da alif baƙi, amma banda wuri ɗaya, banda wuri ɗaya. Wane ne wuri ɗayan nan? Shine faɗin Allah subhanahu wataala, wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. To masha Allah, wannan kenan. Sai maganar jam'i da mufradi. Abinda za a fahimta jama'a, ko abinda nake so a fahimta shine, duk kalmar da aka yi saɓani wajen karanta ta, akan faɗe ta a jam'i, akan faɗe ta da ifradi da mufradi, to ta ɗinta kawai buɗaɗɗiya ake yi. A san wannan, a san wannan. Duk kalmar da wata ruwaya takan ba ta jam'i, wata ruwaya takan faɗe ta da ifradi, to wannan ta ɗin buɗaɗɗiya ce. An fahimta ko? An fahimta ko? To kuma duka duka dududu kalma bakwai ce wadda aka yi saɓani kanta. Wata ruwayar sai ta faɗe ta da jam'i, wata ruwayar ta faɗe ta da ifradi. Kalma bakwai ce wadda ta maimaitu ta zo a wuri 12. Haka ne? Wuri 12. Mu ɗauki na farkonsu. An ce abin da aka yi saɓani, wata ruwayar jam'i, wata ruwayar ta faɗe shi da mufradi a ƙwal ɗin shi ɗaya tal ba jam'i ba, ko ba haka ba? Ana rubuta shi da ta buɗaɗɗiya ta guje, kuma kalma bakwai ce da ta zo a wuri 12. To waɗannan abubuwa guda biyu da akan yi saɓani kansu, ko a yi jam'i ko a yi ifradi, na farkonsu shine maganar kalimatu. Akwai kalimatun da aka yi saɓani a kanta cikin Alƙur'ani. Wata ruwaya ta ce kalimatu, wata ruwaya ta ce kalimatu. To irin wannan sai a yi taguje kawai a wuce wurin. Ga su kamar haka: faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, watan mat. Allah sa ban sauka daga abin da nake magana kan shi ba, domin na yi baƙi na ɗan yanke rikodin ɗin. Ƙila mutum ya ji maganar ba ta haɗu ba, ba mamaki abin da na gama faɗi ba kan shi na jona ba, na manta mai na faɗa. To Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Akwai mai ruwa da ke cewa kalimatu rabbika. To don haka wannan kalimatu ɗin ka sani cewa buɗaɗɗiya ce cikin suratul an'am. Sai faɗin Allah, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladhina fasaqu. Akwai ruwa da ke cewa kalimatu, don haka zaka samu wannan kalimatu ɗin ita ma buɗaɗɗiya ce. Sai faɗin Allah subhanahu wataala, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Akwai ruwa da ke cewa kalimatu ba kalimatu ba kamar yadda na faɗa. Don haka za ka samu wannan kalimatu ɗin an yi takuri ɗin da taguji, an yadda takurin an aje taguji. Haka ne? To da na farkon da ban faɗi inda yake ba da na biyun nan duka a sura ɗaya ne cikin suratu Yunus alaihi salam. Sai faɗin Allah subhanahu wataala, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladhina kafaru annahum ashabun nar, cikin suratu Ghafir. Sai faɗin Allah subhanahu wataala, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun. Akwai ruwa da ke cewa ayatul lissa'ilin, ayatul lissa'ilin cikin suratu Yusuf ko? To sai fi ghayabatil jubb, aya ta 15 ce nake tunani. Fi wa alquhu fi ghayabatil jubb, akwai ruwa da ke cewa fi gayaba, he an ja wannan baɗin da alifta. To ina jin Hafsiya ita ce dai mai fi ghayabati. To tunda wata ruwayar kamar Warshiya ta ce ghayabati, Hafsiya ta ce ghayabati, ta faɗi da ifradi, ita kuma Warshiya ta yi jam'i ghayabat, jam'ul mu'annath salim. To kun ga dole za mu hau ƙa'idar mu, wannan taɗin sai mu yi ta da taguji ba takuri ba. Ko wuri biyu ne suka maimaitu cikin suratu Yusuf, ghayabati ghayabati. To duka dai taguje ake yi ba takuri ba. Sai kuma cikin suratul Ankabut can ƙarshe ƙarshenta, farkon hizib kayan ai nisa cikinsa sosai da an ɗan shiga kaɗan, faɗin Allah subhanahu wataala, wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Ayatun, akwai ruwa da ke cewa ayatun. To ta sani mai bin ruwayar ayatun to ya sani cewa in ya tashi rubutu taguje zai yi kawai. Kamar Hafsiya dama ita jam'i ne, shi kawai jam'i ma duk inda yake kawai kad'an taguje ake yi, jam'i baya ɗaukar takuri. Wannan kenan. Sai wahum fil ghurufati, ghurufati aminun. Akwai mai zuwa da ifradi ba ghurufati ba, ghurufati. Haka ne cikin suratu Saba'i ko Saba'in. Sai kuma wanne kenan? Fahum ala bayyinatin min bal in ya'idu adh-dhalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Bayyinatin min cikin suratu Fatir. Ina jin Warshiya ce mai fahum ala bayyinatin min. To tunda aka yi saɓani, Warshiya ta ba da jam'i, Hafsiya misali ta ba da ifradi, to wajen rubutun bayyinatin ɗin nan kawai ta guje za a aji. Da fatan ana fahimtar karatun. To sai kuma faɗin Allah subhanahu wataala, wama takhruju min thamaratin min akmamiha. Min thamaratin, akwai ruwa da ke cewa min thamaratin cikin suratul Fussilat ko? To sai na takwas, faɗin Allah subhanahu wataala, ka annahu jimalatun sufur. Akwai ruwa da ke cewa jimalatun sufur cikin suratul Mursalat. Haka ne? To Allah Ubangiji ya mana agaji, ya mana muwafaka, ya mana dace, ya karɓa mana, ya tayar da mu inuwar Alkur'ani, ya ba mu arzikin Alkur'ani duniya da lahira, ya kare mu zubewar imani da ɓarewar shi a albarkacin Annabi da Alkur'ani, ya ɗora mu ala siratul mustaqim mu da zuriyarmu da dukkan 'ya'yan musulmi.
Allah ka tsare mu, ka tsare lafiyar mu, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu natsuwa, ka ba mu koshin lafiya. Idan ajalinmu ya zo, a arzikin Annabi da Alkur'ani, ka sanya mu cika da imani. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama don ci gaba da samun dukkan abin da aka dora. Insha Allah ba da daɗewa ba za mu samu lokaci mu gabatar da program yalwatacce kan sha'anin falalar riƙo da Alƙur'ani. A ji matsayin Alƙur'ani, a ji matsayin ma'abota shi, ma'abota riƙon shi, khadimansa. Allah ya sanya mu a ciki. Allah ya mana wannan arziki. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.